يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل. خلق الإنسان من عجل. سأريكم آياتي فلا تستعجلون. سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Alhamdulillah. Wannan shine darasinmu na yau. Suratul Anbiya aya ta 36 hatta 44 insha Allah ta'ala. Allah ka mana gama dakatar da karɓa mana da sanya mana a mizanin kyawun ayyukanmu ba don halin mu ba sirran rahmaka da jin. Kamar yadda muka saba bayan karatun Alkur'ani mai girma, sai kuma a bayanin hukunce-hukuncen da juji ko ka'idojin karanta Alkur'ani wajen kyautata shi kenan insha Allah ta'ala. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haskaka mana, ya ƙara buɗa mana cikin sanin Alkur'ani da kuma aiki da shi. Hukunci na farko da fara gani insha Allah a wannan aya ta farko, wa idza ra'aka, shine wajen kaura ra'un. Ra ta farko ta zo da fataha, don haka za a kaurara ta a wajen karatu, ba za a sake ta ba. A ce ra, za mu ce ra, za ka ji bakinka ya kaurara, ra ra, za a bata tafkimin ra. Sannan kuma da zaɗin alif ɗin da ya zo bayan fataha da kuma alif ɗin da ya zo bayan hamza, wa idza ra'aka, dukkan su za a masu jabi biyu. Sai kuma kallazi lamu shamsiya, wannan an shigar da ainihin wato alif cikinta. Wa idza ra'aka allazi, za ga lam ɗin an mata alama ta ƙarfafawa ta shidda. Wannan na nuna cewa an shigar da wani harafi cikinta wanda yana ƙarƙashin hukuncin lam wadda ake kira lamu shamsiyya. Alladhina, dhina, za mu ga ita ma an ɗan ja kaɗan, ja biyu. Wannan shi ma yana ƙarƙashin hukunci na madda tabi'i, madda ta asali wadda ake ja biyu kawai yayin wucewa da karatu. Wa idza ra'aka alladhina, ladhina, amma idan muka tsaya ladhin misali, ko don jarrabawa ko don wani abu makamancin haka, to za a iya ƙarawa saboda ya zama aridul lisukun, za a iya ƙara jan. Amma dai a nan gurin za mu wuce da karatunmu, zai zama jabi kawai za a mata. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhiduna kafaru, za a ga an sa alamar tsawaita sauti saboda zuwan dhamma akan ra'un, ga kuma wawun mai ɗauri, sannan kuma ga babban sababi da ya zo a gaba shine wato zuwan hamza a gaban wannan wawun ɗin. Wannan hamza ta sabbaba cewa za a ja sama da ja na ɗabi'a na ja biyu. Idan babu hamza zai zama ja biyu kawai za a yi. To amma zuwan hamza ɗin a kalma ta gaba, to wannan ya ba mu dama mu ƙara sautin, tsawaita sautin a wajen karatu daga ja biyun ne na ɗabi'a har a kai shi ja huɗu har zuwa sama da haka, ba zai wuce ja shida ba, saboda yana ƙarƙashin madda da ake kira maddul ja'iz wadda take almunfasil, wato ja'iza ce munfasila, ta halatta a ja saboda an kira ta kuma munfasila saboda sababin da kuma Abinda harafin wawun ɗin ya zama kalmomi biyu ne, a kalma biyu ya zo. Wawun shine harafin madda, harafin tsawaita sauti, sannan kuma ga sababin da za a ƙara tsawaita sautin da shi a sababinsa shine hamza, kowanne a kalma daban-daban, wancan a ƙarshen kalma ta farko, wannan a farkon kalma ta biyu. To ya zama cewa maddul ja'iz al-munfasil, za a jata sama da ja biyu na ɗabi'a. Don haka ma aka sa mana alamar tsawaita sauti, wannan ɗan zanen nan wanda yake asalinsa mimun ne da dalun, wato ismu fi'il amrin ne wanda yake mud, wato ka ƙara sautinsa, ka ƙara tsawaita sautinka.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إن
Shi kuma a nan gurin nunun da ta zo da ɗauri, to za a shigar da ita cikin ya'un da ta zo gabanta. In yattakhidunaka, in yattakhidunaka, ba za a bayyanar da ita ba saboda zuwan ya'un a gabanta, kuma za a yi idigaminta cikin ta gaban ya'un ɗin da ta zo, ita nunun ɗin, tunda ba a kalma ɗaya suke ba, a kalma biyu suke. Idan nunun da ya'un suka haɗu a kalma ɗaya, to babu maganar idgham, ba za a shigar da nunun cikin ya'un ba. Amma idan ya kasance kuma an samu nunun mai ɗauri a gabanta, aka samu ya'un amma a kalmomi guda biyu, to zai zama cewa za a shigar da nunun ɗin mai ɗauri cikin wannan ya'un ɗin mai wasali ta gabanta.
إن
In yattakhidunaka, in yattakhidunaka, yattakhidhu, shi kuma zalun ya zo da dhamma, wawun ta zo da ɗauri a gabansa, shi kuma nan ya zama madda ce ta asali ta ɗabi'a, za a yi ja biyu. Kun ga a can gurin da yake an samu sababin tsawaita sautin na hamza a gaban wawun, an sa alamar tsawaita sauti, an ba da umarnin a tsawaita sautin sama da na ɗabi'a, wato ja biyu. Amma a nan gurin saboda nunun mai wasali ce ta zo a gaban wawun, kaga ba ta cikin sababin da ake tsawaita sauti da shi a dalilinsa, saboda haka sai kawai aka bar shi, aka ƙyale ka a matsayin na ɗabi'a a ja ja biyu, ba za a yi ƙasa da ja biyun ba.
إن يتخذونك
Kun ga nan ba a ja ba, in yattakhidunaka, in aka yi ƙasa da ja biyu to ya zama abin da ba a so, kuma kar a yi shi ma sama da ja biyu ɗin. Wato dai ta bakin mai ahalari ya ce waya kifa inda amrihi wa nahyihi, inda aka umarce ka nan za ka tsaya, kar a kai, kar a ƙara, kar a rage.
إن يتخذونك إلا هزوا.
Illa huzwa, a nan gurin idan mutum zai tsaya, zai tsaya da alif da fataha guda ɗaya, ba kamar a sauran wata ko wasu riwayoyin ba za su ce huzu'a su ƙara hamza a kai. To a nan gurin sai zama idan za mu tsaya a kai
إن يتخذونك إلا هزوا،
zai zama maddul iwad, zai zama an yi maddul iwad a nan gurin. Ita ma kuma tana cikin jerin gwanan maddul ja'iz, ba na ba a abin nan, ba a janta sama da, afwan, ba maddul ja'iz ba, zai tana cikin jerin gwanan ɗabi'a wadda zai zama an tsaya a kanta da ja biyu kawai. Huzuwan, amma idan za mu wuce da karatu zai zama huzuwan. To za a kawo wannan nunun ɗin ta cikin tanwini saboda zuwan hamza a gabanta, saboda haka sai a yi bayyanar da wannan nunun ɗin. In za mu tsaya illa huzuwa, amma in za mu wuce da karatu illa huzuwan a, huzuwan a. Me yasa? Saboda zuwan harafin hamza a gaba. Me yasa? Saboda zuwan harafin hamza. Hamza yana cikin, ko yana, shi yana cikin sababai na ainihin wato bayyanar da nunun a gurin hamza. Idan ya zama na cewa nunun ta zo da ɗauri, aka samu ɗaya daga cikin waɗannan harafan guda shida na bai wanda ake bayyanar da ainihin wato nunun a gurinsu, to wannan hamza na ciki, yana cikin sababba guda shida da suke zuwa su sa a bayyanar da nunun in suka haɗu ta nunun ɗin tana ɗauri. A nan gurin za a gaba nunun ɗin, to amma tun da hukuncin ta an bayar da shi zuwa ga Akwai wata nunin ɓoyayya a gurin huzuwan a karatu amma ba a rubuce ba, to shikenan hukuncin sai da hukunci irin na nunin sakina. Don haka ma aka haɗu su a guri ɗaya, aka ce a kamun nunin sakina wa tanwin. Saboda haka wannan tanwin, faɗuwar wasalin nan da muke faɗa a Hausa, akwai wata nunun a cikinta mai ɗauri. Saboda haka in an zo an haɗu da hamza, to sai a badalin da ainihin wato wannan nunun ɗin.
Illa huzuwan a huzuwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, a hadha alladhi yadhkuru.
A nan gurin wajen aha za a yi ja biyu. Hadha alladhi kamar nau'i za ra'aka alladhi ne, shi ma lamu shamsiya ne. Alladhi yadhkuru, a nan gurin fa izhari za a yi, ba za a yi idgami ba. Me ne nake nufi da za a izhar? Za a bayyanar da ya'un, ba za a shigar da ya'un cikin ya'un ba. Misali wajen allazi ga ya'un nan, sannan kuma ga ya'un a gabanta, kun ga ya'un guda biyu kenan. To nan ba zai zama a ce maddul idgham mutamathilani ba, a'a, kowane zaman kansa yake. Za a ɗaure ya'un sannan kuma a bayyana ya'un ta gaba.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك أهذا الذي يذكر آلهتكم، أهذا الذي يذكر، الذي يذكر،
Ba za mu ce alladhi yadhkuru ba. Idan muka karanta alladhi yadhkuru, kaga an shigar da ya'un ɗin nan ta farko cikin me ta biyu, kuma ta biyun ta zama mai dan nauyi saboda dalilin shigar da ya'un cikin ya'un. To kaga babu wannan bayyana da kowace za a yi.
A hadha alladhi yadhkuru alihatakum,
kan mutum ya kuskuren karanta idgham a wurin alladhi yadhkuru alihatakum. Yadhkuru arra za mata tafkim, yadhkuru alihatakum. A nan gurin za mu ainihin wato badal ja biyu za a yi masa shi ma alihatakum, alihatakum wa kum wa. A nan gurin shi kuma mimun ɗin nan da take da ɗauri za a bayyana da ita, za a ainihin wato izhar mimun sakina, hukuncinta izhar shafawi, za a bayyana da mimun, ba za a yi shigar da ita cikin wawun ba.
Hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa kum wa,
kada baki ya zarme ya je ya shige wajen wawun.
Hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa kum wa
kum wa, sai kaga mimun din kamar an bata dhamma.
Hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa kum wa,
izhar za a bayyanar da mimun ta hanyar ɗaure ta ta majau, a bata ainihin wato ɗauri, sai kuma a bayyanar da wawun ta ma a bata nata wasalin na fataha ba tare da an bata ƙarfi ba a wajen karatu.
Wa hum bi,
amma hukuncin nan yanzu ya canza saboda me? Zuwan ba'un a gaban mimun ya canza hukunci irin na alihatakum. Wancan an yi izhar, an bayyanar da mimun, to amma a nan gurin za a ga ɗaurin ma ba a rubuta ɗaurin a kanta ba, ta zo da ɗaurin amma ba a rubuta ba saboda me? Ba izhari, ba bayyana da ita za a yi ba. Za a yi abin da ake kira sakayawa ko ɓoyewa, wato za a sakaya mimun a wajen ba'un saboda me? Da ba'un da mimun dukkan su mafitarsa ɗaya, sannan mimun tana ɗauke da sifa ta gunna, ba'un ba ta ɗauke da sifa ta gunna, so ba za a shigar da mimun cikin ba'un ba.
A hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi,
wa hum bi. Saboda haka nan gurin sai mu me ɗaure mimun, sai mu rufe bakin mu akan mimun wa hum, sai in an tashi budewa sai a buɗe shi akan ba'un wa hum bi. Amma tare da lokacin da ake ƙoƙarin wannan ana kawo sauti da karan hanci saboda me? Mimun tana da sifa ta gunna, wato fitowar sauti da karan hanci yayin furta ta irin wannan yanayin. Kaga a wajen mimun da ta zo da ɗauri wanda babu ba'un a gabanta ko mimun irin ta wawun ce, sai aka bayyana da ita ba tare da an kawo sautin da karan hanci ba. Kamar yadda nunin ita ma idan ta zo da ɗauri a wasu guraren akan bayyana da ita ba tare da an kawo sauti da karan hanci ba, kamar wajen wahuzuwan a hadha alladhi, saboda me? A nan gurin ba a buƙatar kawo sauti da karan hanci, amma Ita ma tana ɗauke da sifa ta gunna. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kira na farko a darasin mu na yau. Na'am. Na'am, muna ji, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shaidani ne ko shaita?
شيطان.
Yawwa, to bismillah, mu ci gaba.
إذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا، إن يتخذونك إلا هزوا، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
هذا الذي
هذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا
حين لا يكفون.
حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
قل من
بل هو نعم.
قل من يكلأكم.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباؤهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
حتى طال عليهم
حتى نعم.
نعم.
حتى طال عليهم العمر.
Umur, yawa, wajen mimun zaki ga damma za a bata sosai. Umur, umur, umur. Na'am, barakallahu fik, Allah saka da alkhairi malama.
To madalla, muna godiya malam, ya ƙara haƙuri, Allah ya
Amin, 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 amin.
Allah sa ya huta, Allah ƙara haƙuri.
Amin. Amin, amin, Allah ya musu rahama baki ɗaya.
Allah sa aljanna firdausa makomansu, amin, Allah sa namu ceton.
Amin. Amin, amin, ƙwarai da gaske muna godiya, ƙwarai da gaske. Amin, muna godiya. Tana gaisuwa dangane da rashi da aka yi na babban malami Sheikh Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim BUK Bamba kenan. Allah ji kansu da rahama, Allah ya musu rahama, Allah ka saka kabarkansu, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka yi mana mai kyau idan tamu ta zo. Amma wajen ta, malama da kika karanta ta, kina buƙatar ki gyara ta ɗinki, ta musamman da ta zo da fataha ko damma, ba zai zama ɗa ba. Na ji wajen a'udhu billahi minash shaitanir rajim kin ce ɗanir rajim, kuma wajen hatta tala shi ma kamata ya zama hatta ta, hatta tala alaihim al'umr, saboda ɗa'un yana daga cikin sifa tasa, wato al-itbaq, yana da ɗan farewa, ɗan faruwa. Ɗa yana ji ga kaurarawa ga kuma ɗan faruwa. Ɗa ba zai zama an sake shi ɗa ba. Sai kuma wajen dhamma, a hadha alladhi yadhkuru, shi ma na buƙatar a cika, zai a cika Ma wasalin ba wai ja za a yi ba, yadhkuru alihatakum yana buƙata a yi itmamil harka din da shi da wajen umur shi ma haka. Barakallahu fik. Na'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Malam Sufiyanu ne ko Malam Awal?
Salisu ne.
To Malam Salisu, me yasa kuke murya ɗaya ne ko dan garin ku ɗaya? Na'am. Bismillah.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم
بل تأتيهم، بل تأتيهم.
بل تأتيهم بغتة، بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينصرون. ولقد استهزئ
Na'am, ban ji me kace ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار ومن الرحمن؟ قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن؟ بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم؟
Na'am, na'am, ban ji ba. Ban ji ba.
نعم.
Am lahum
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون.
La yastati'una la.
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
To masha Allah, Malam Ahmad Suleiman, muna godiya. Masha Allah, Allah saka da alkhairi. Yawwa, ƙwarai da gaske na ji murya ta hau, masha Allah.
Kamar ka yi karatu a gabansa. Da fatan ya ji, zai ji daɗin shi ma a ce yau gashi ana ƙoƙarin kwaikwayon, wato masha Allah ta'ala. Ba abin da ka yi abin da za a kwaikwaye ka, amma na alkhairi, ya zama na cewa wane ya biyo baya, wane ya biyo baya, sai ga ka ɗora mutane a kai. Wanda yake ƙoƙarin wannan, kaga kai ma kana samun lada. Amma ka zo ka rasa abin da za ka yi wa al'umma, ka bar musu kayan gado sai sharri a al'umma, abin da zai lalata tarbiyyar al'umma, kuma kana tutiyar kai wannan ma daidai kake ganin kai, wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. Allah ya kiyaye, wannan masifa ce. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah.
Tare da kai, Allah ya tara ma lada.
Jazakallahu khairan. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin tare da kai. Amin amin, Allah ya samu dace. Ya ƙoƙari?
Amin. Alhamdulillah.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا، إن يتخذونك إلا هزوا، أهذا الذي يذكر آلهتكم؟
Gyaran da zan yi ma a wajen
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Alaihimul
أفلا
hatta tala alaihim.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Alaihimul alaihimul.
أفلا عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Afahumul ghalibun.
أفهم الغالبون.
Yawwa, Malam Sufyan ne go?
Muhammad Awal.
Muhammad Awal, la murya ku ce take mun shige shige iri ɗaya. Ku uku, da kai da Salis, da kai da Salis da Sufyan da kuma kai Awal.
Na ga kana cewa. Okay.
Kwarai da gaske, ko kudan kuna karatu iri ɗaya ne, Allahu alam, ban sani ba.
A ina ko a da ba mu yi ba, nan da muke haɗuwa.
Masha Allah, kai amma fa abin yayi kyau fa. A wajen
To, jazakallahu khairan.
in yattakhidunaka,
Na'am.
in yattakhidunaka farko ɗin nan yana da kyau, gunnar za ta to tare da idgham din ne, wani ba zai riga wani ba.
Okay.
Ɗazu kayi idgham ba gunna, in yattakhidunaka karanta zai zama akwai gunna in yattakhidunaka.
Okay.
Sannan kuma illa huzwan, hu za a cika damma din, hu illa huzwan a hadha alladhi, hu huzwan a hadha alladhi yadhkuru alai.
Insha Allah za a gyara. Na. Na.
Sannan khuliqal insanu min ajal, ajal ba za mu ce ajal ba shi shidda ba, ba shi ƙarfi ba, ajal ɗaure lamun kawai za a yi.
Na. Ajal.
Yawwa, insha Allah.
Na.
To sai kuma
Jazakallahu khairan, mun gode, Allah saka da alheri.
to madalla, Allah saka da kai, na gode ƙwarai da gaske. Wannan shine dan abin da zan iya gyarawa insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Malam Awwal, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga shi gaba ka guri ɗaya, amma kuma muryar ku ta kusan zuwa iri ɗaya. Ko da yake shi ta Malam Salis ya fiye yin abin nan gwani gwani, Malam Ahmad da Suleiman. To kowa dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Muna magana akan wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru. Ara'un din za a bata damma kamar da ta zuwa kanta, kuma ba za a ja da yawa ba, ba a ja ma a gurin, amma kuma za a yi cika harafin, za a cika wasalin harafin. هذا الذي يذكر آلهتكم، يذكر آلهتكم, zai zama an cika. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wai muke magana? Dan ɗazi na taka maka man sunaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke magana?
Kuna magana da Maryam Umar ne daga Damaturu.
To Malama Maryam Umar, bismillah, fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau, ya haƙurin mu kuma.
To wallahi sai godiya ƙwarai da gaske, mun yi rashin, mun samu rashi.
Allah ya wa malam rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin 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 amin.
Allah ya sa bakin wahalar shi kenan.
Allah.
Ni kawai fatan alheri zan muku malam, ban iso inda kuke karantawa ba.
To ai da kin bi, in kika bi sai ki dan yi abin nan, ki dinga bi to.
Ina bi malam, wallahi ban iso gurin ba ne shi yasa ba na kira in ba da nima gudunmawa na.
To ai yanzu kin ba da gudunmuwar, amma dai Allah ya saki iso gurin lafiya.
To amin amin, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku da aljanna.
Insha Allah. Amin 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 amin, tare da ku insha Allah.
Allah ya ji ɗan malumin mu.
Amin amin, mun gode ƙwarai da gaske, mun gode.
Yawwa, sai an jima.
To masha Allah, wannan shine abin kirki. Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa waje alli lisana sidiqin fil akhirin. Muna fatan irin wannan abu ƙwarai da gaske. Allah ka datar da mu, Allah ka ji kan malaman mu, mu kuma Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe, ka mana kyakkyawan makoma. Duka duka wannan ita ce kira namu na ƙarshe. Sai a darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu tashi a ci gaban wannan darasi cikin Suratul Anbiya. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.